Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine episode na 12 a cikin jeren giyar complete master class da muke yi na MSNR. Idan wannan shine karonka na farko, to ka yi subscribe wannan channel domin muna da complete course ɗin, kuma ka yi liking, ka yi sharing. Muna kan bayani akan entries ne da kuma exits. So mun yi bayanin entry na A plus setup ɗinmu wanda muka ce sunansa wato RBP, breakout, rejection breakout pullback. Mun yi wannan, sannan muka dawo muka yi na engulfing wanda muke yi akan Euro USD. Engulfing strategy na Euro USD kawai a 15 minutes. Sannan muka dawo muka yi na wanda muka kira shi da RKL, range key levels liquidity. So yanzu za mu yi wato engulfing amma ba na Euro USD ba. Wannan ina I think shine last entries da za mu yi in sha Allah. Akwai entries da yawa amma ni iya waƴannan za mu yi in sha Allah. Ko su kawai mutum ya tsaya ya iya, to ina da tabbacin cewa zai zama profitable in sha Allah. So menene engulfing, jama'a? Already mun sha bayanin menene ake kira engulfing. Sannan duk wanda ya yi normal price action ya san me ake nufi da engulfing. Engulfing shine a samu candles guda biyu ɗaya ya haɗiye ɗaya. A samu candles guda biyu. Idan bullish ne, a samu first candle shine wato first candle ya zama bearish, second candle ya zama me? Ya zama bullish. Idan kuma muna downtrend ne, to zai zama first candle zai zama bullish, second candle ya zama me? Sai ya zama bearish. So wannan shine yanzu like wannan mu ɗauka bullish abun nan bullish ne. Ma'ana mu ɗauka muna za mu uptrend ne ko? To idan muka ɗauka cewa wannan uptrend ne, za mu samu haka. Mun gane ko? Wannan zai zama green, bullish kenan. So wannan shine engulfing. Wannan candle ɗin na farko shine engulfing. Mun gane, jama'a? So wannan shine engulfing. So ana entry da shi, amma dai akwai sharuɗa. Zai zama idan za ka yi entry da shi, za ka zo ka ɗora entry ɗinka a nan, stop loss ɗinka a ƙarshensa. Haka ake entry da shi. So amma akwai sharuɗa. Dole ne ya zama yana da a good historical background. Ya zama yana da me? A good historical background. Sannan na biyu ya zama ya yi taking previous high na candle ɗin, ya yi taking previous high na candle ɗin da yake before shi. Idan wato bearish ne, idan bullish ne, idan kuma bearish ne, ya zama ya taking previous low na candle ɗin da yake bi masa. Bari in ba misali. Yanzu ga shi, bari in goge wannan duka. Bari in goge wannan duka. Yauwa. So yanzu ga shi misali, let's say ace a nan muna da engulfing. Engulfing zai zama shine tun da bullish ne, bearish ne nan, last bullish candle kenan. Shine engulfing ɗinmu a nan ko? Last bullish candle. So let's say ace muna da engulfing a nan. So ga engulfing ɗinmu mun yi marking a nan. Wannan shine engulfing ɗinmu. So na farko kun ga dole mu ya zama mu same shi yana da historical data mai kyau. To ya za a yi mu gane yana da historical data? Za mu ɗora layin mu ne ko ma muyi amfani da wannan, sai mu aza shi daidai nan. Sannan mu aza shi high ɗinsa da high da low ɗin candle ɗin. Sai kuma muyi amfani da Ko kuma muyi amfani da rectangle. So sai mu koma baya, sai mu ga how many times price ya rejecting ɗinsa. Yanzu ka ga nan muna da first rejection, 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 rejection. Ko? So nan ma muna da rejection, nan ma muna da rejection, nan ma muna da rejections. To wannan ya nuna cewa wannan engulfing ɗin yana da kyau sosai saboda yana da so many rejections. To sannan abu na biyu da za mu duba shine shin ya yi taking previous candle low, tun da wannan bearish ne. In bullish ne, sai mu ce ya yi taking previous candle high. Idan muka duba za mu ga wannan shine previous candle kuma ya yi taking low ɗinsa. So wannan ya zama valid engulfing wanda za mu iya amfani da shi. So bayan shi akwai dalili, akwai sharaɗi na biyu wanda sai ya cika shi sannan za mu yi amfani da engulfing. Sharaɗin na biyu shine ya zama an samu wato price ya yi taking at least alal aƙal wato lower low guda biyu ko kuma mu ce lower high guda biyu. Tunda muna bullish ne, bearish ne, sai mu ce lower high, lower high. Bari mu koma. Yanzu mun ga nan muna da lower high ko ɗaya. Nan ma muna da lower high ko? To dole ne sai price ya yi taking ɗinsu. So kun ga kuma nan price da ya zo me yayi? Ya yi taking ɗinsu. Ya yi taking wannan, ya yi taking wannan. Mun gane ko? So dole ya zama price ya yi taking at least lower high guda biyu. Amma idan ka zo marking lower high ɗinka, ba za ka yi amfani da wanda muka saba ba. Classic marking ɗin da muke yi, za ka saka har da wick. Wannan ka ga nan za ka kawo wannan wick ɗin ko? Sannan kuma wannan ma sai ka kawo wick ɗinka a nan. Ka ga ba za ka kawo shi a nan ba. So ka ga a nan muna da cewa price ya yi taking ɗinsu. Sannan ba sharaɗi ba ne ya zama sai ya yi taking ɗinsa da min da body. Ko da wick ya yi taking ɗinsa shi kenan. Let's say a ce muna da wannan lower high. Sorry, tunda yanzu muna bearish ne ko? So let's say a ce wannan su ne highest inda muke da, wannan shine engulfing ɗinmu. Sai price ya zo yayi haka. Yauwa. So let's say a ce price ɗin da ya zo yayi taking high, lower high ɗin nan guda biyu da wick ne haka. So still valid, valid ne. Mun gane ko? Still wannan valid ne. So za mu yi amfani da shi. Mun gane ko? Yauwa. So yanzu mun cika sharaɗi na biyu. The more kuma ana samun ya taking lower highs, the more yana ƙara ƙarfi. So idan kuma bullish ne, zai zama muna so mu ga ya taking lower lows ko? So tunda yanzu muna bearish ne, muna so mu ga ya taking lower highs guda biyu at least. Amma da a ce ya taking wasu again ɗaya, biyu, uku, huɗu, to yana ƙara ƙarfi ne the more yana taking ɗinsu. So bayan wannan sai me kuma za mu yi? Bayan wannan yauwa, babu sharaɗin engulfing ɗin nan ya zama fresh. Idan kuka duba wannan engulfing ɗin ba fresh ba ne domin an samu an yi touch ɗinsa a nan. Saboda haka ba sharaɗi ba ne wannan a wannan tsari. Ko da ba fresh ba ne, ko da an yi touching ɗinsa, za mu iya amfani da shi. Sannan let's say a ce misali ko da muka zo muka samu wannan bullish candle engulfing ɗin sai ya zama bai yi taking low ɗin wannan ba. To za mu tsallake shi sai mu koma ga wannan na biyu na mai bi masa. Shi ma idan bai yi taking low ɗin wannan ba, to za mu sake tsallake shi zuwa ga mai bi masa. Mun gane ko? Amma iya tsallaka biyu kawai za mu yi. One, two. Amma sai in shi bullish candle ɗin bai yi taking low ɗin candle ɗin da yake bi masa ba, to sai mu tsallake shi mu dawo ga wannan. Shi ma idan bai yi taking ba, sai mu tsallake shi mu dawo ga wannan. So wannan iya abin da za mu iya yi kenan. So amma a halin yanzu mun samu shi bullish ɗin already ya yi taking ɗin low ɗin previous candle ɗinsa. Saboda haka we are good to use it in sha Allah.
To shi yasa za ka ga daga nan farko za ka ɗora order ka, limit order ka nan, sai ka stop loss ɗinka zai zama daidai nan. Yauwa, yauwa. So sai ka yi targeting previous low. Ka yi targeting previous low ko wannan, ko ka yi targeting wannan previous low ɗin. Shi kenan. So haka ake amfani da wannan. So amma wane time frame ake amfani da shi? The best time frame da za ka yi amfani da shi shine 1 hour. Amma zai zama maka, zai zama wato daily time frame da daily time frame da kuma zai zama daily time frame da 4 hour time frame. Zai zama kawai za ka duba direction ne kawai. Za ka duba me? Za ka duba direction. Saboda haka a 1 hour za ka taking trade ɗinka. So yanzu let's say a ce wannan, bari mu goge waƴannan da muka zana. Let's say a ce yauwa. So yanzu muna daily time frame. Ba za mu yi amfani da daily ba. Wasu sukan yi amfani da daily sai su nemi engulfing na daily, sai su koma 4 hours su yi refining ɗinsa, su sake neman engulfing, su sake neman price yayi taking at least low guda biyu ko high guda biyu in bullish ne. Sannan kuma sai su sake komawa 1 hour su sake refining ɗin engulfing ɗinsu. Mun gane? So amma wasu kuma sukan je kawai 1 hour directly. So kuma ina ga hakan zai fi ni a ra'ayina, gwara ka je 1 hour direct. So a daily kawai za ka duba ka ga me yake faruwa. Idan ka duba a daily yanzu za ka ga cewa we are bearish. Bearish muke tafiya yauwa. Na farko kenan. Za ka ga cewa price yayi taking wannan old low ɗin. Yayi taking ɗinsa. Definitely we are bearish. Idan ka duba akwai internal loss da yawa da price yayi taking. Wannan low ne price yayi taking ɗinsa. Wannan ma low ne price yayi taking ɗinsa. Wannan ma low ne price yayi taking ɗinsa. So muna ta tafiya bearish kenan. So yanzu muna da tabbacin cewa we are bearish. So me za ka yi? Sai ka sake komawa 4 hour. Sai ka duba, are we still bearish? Yauwa. Idan ka tabbatar da cewa we are still bearish a 4 hour, to ka ga kana da tabbacin cewa we are still bearish. So zan bamu misali, bari in fara da wannan. Already na yi marking ɗinsu. So we are still bearish ko? Sai mu koma 1 hour. To daga 1 hour za mu nemi engulfing ɗinmu da kuma entry ɗinmu. So yanzu a nan bari mu fara da wannan. Yauwa. A nan idan muka duba za mu ga price ya zo daga nan sai yayi haka. Nan ma sai yayi haka, daga nan sai yayi haka, yayi haka, sannan sai ya ci gaba da tafiya. So nan ina ne engulfing ɗinmu? Last move shine engulfing ɗinmu, jama'a. Last move shine engulfing ɗinmu. Yanzu idan muka duba price, ina ne last move ɗinmu a nan? Shin wannan shine last move ɗinmu? A'a. Tunda ga wannan move ɗin, to ba za mu yi amfani da wannan ba. Wannan move ɗin shine recent move ɗin da za mu yi amfani da shi. Saboda haka last move ɗin da price yayi creating shine za mu yi me? Shine za mu yi amfani da shi. Sannan ko da mun ce za mu yi amfani da wannan, idan muka duba bai cika sharuɗan mu ba. Bari mu je mu gani. So tunda wannan ne za mu yi amfani da shi as our engulfing, sai mu yi marking ɗinsa. Bari mu yi marking high ɗinsa da kuma low ɗinsa. Yauwa. To sai mu duba sharaɗi na farko. Shin yana da good historical data? Sai mu duba mu gani. Nan an samu rejection. Nan ma an samu rejection, an samu rejection, an samu rejection, an samu rejection, an samu rejection. Yana da good historical data. Da za mu ci gaba da komawa baya, za mu ga cewa an samu rejections.
Rejection, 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 rejection. So yana da good historical data, saboda haka we can use it. Za mu iya amfani da ita. Amma sorry, yauwa. So sai kuma sharaɗi na biyu, shin ya yi taking previous low na candle ɗinsa, ɗan candle ɗin da yake bi masa ya yi taking ɗinsa? Idan muka duba ina ne candle ɗin da yake bi masa, gashi nan, shine wannan. So engulfing ɗinmu ya yi taking ɗin low ɗin wannan candle ɗin, ga engulfing ɗinmu nan bai yi taking ba. Saboda haka me za mu yi? Za mu bar wannan bullish candle ɗin, za mu koma next candle wanda yake bi masa. Menene next candle wanda yake bi masa? Gashi nan. Daga nan zuwa ina? Zuwa nan, shi nan shine, yauwa. So shi kuma sai mu duba mu gani ya yi taking candle ɗin da yake bi masa, ga candle ɗin da yake bi masa. Eh, ya yi. Ba ma shi kaɗai ya yi ba, har wanda yake bi masa again ya yi taking ɗinsa. Shi ma sai mu duba yana da good historical data, yana da. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. So ba ma sai mun je nesa ba, mun ga yana da historical data mai ƙarfi. Sai mu duba sharaɗi na biyu. Ya yi taking at least V level guda biyu, ma'ana lows guda biyu. Sai mu duba mu gani, eh, na farko muna da wannan low ɗin, na biyu muna da wannan low ɗin. Kuma duk price ya yi taking ɗinsa. Kar mu manta mun ce zai iya taking ɗinsa har da wick. So nan kun ga da wick ne ya yi taking ɗin wannan, so ba laifi ba ne, is valid. So sai mu duba mu gani ya yi taking ɗinsa ko? Yauwa, ya yi taking ɗinsa. So saboda haka kawai za mu yi placing order mu ne a daidai farkon engulfing. Ina ne farkon wannan engulfing ɗin namu? Shi ne wannan. Mun ce ba sharaɗi ba ne ya zama me, ya zama wai fresh ne ko kaza kaza, a'a. Don idan kuka duba nan ba fresh ba ne, amma still za mu yi amfani da abinmu, ba ruwan mu. So stop loss ɗinmu zai zama daidai ƙarshen wannan engulfing ɗin. Take profit ɗinmu zai zama a previous low. Gani ko? Zai zama a me? A previous low. Idan kuma muka dama za mu nemi old low, gashi. Bayan mun yi taking first profit a can, sai mu nemi old low still, ko kuma mu buɗe position biyu. Ɗayan mu sa shi take profit a wannan previous low, ɗayan kuma mu sa shi old low. Wannan ma shine old low ɗinmu. So kun gani wannan shine, gashi ya tafi yanda ya dace. So misali na biyu gashi nan. Wannan shine misali na biyu. Za mu nemi abun nan ɗinmu. Idan muka duba price da yayi haka, sorry, wannan agogo ne yake kuka. Price da yayi haka sai ya zo yayi haka, yayi haka sai ya zo sama. So yanzu ina ne last move ɗinmu a nan? Last move ɗinmu a nan shine wannan ko? Saboda haka shi nan a nan ne za mu duba engulfing ɗinmu na farko kenan. So saboda haka za mu duba bearish engulfing ne saboda menene? A hali yanzu we are bearish. So sai mu zo mu ga ina ne last bullish candle ɗinmu. Last bullish candle ɗinmu gashi. Muyi marking low ɗin nan da kuma me, da kuma high ɗin shi. So sai na biyu mu duba mu gani yana da good historical data. Yana da good historical data, yana da. Me yasa muka ce yana da? One, two, rejection. Sorry. Kun ga yana da good historical data three, four, five. At least a samu yayi rejection guda huɗu. Six, seven, eight ga su nan. So yana da historical data. So mun yi verifying ɗinsa. Sai abu na biyu, ya yi engulfing, ma'ana ya taking low na candle ɗin da yake before shi. So idan muka duba a nan, me wane candle ne yake before wannan engulfing ɗin? Shine wannan bullish candle ɗin. Ya yi taking ɗinsa? Bai yi ba. Me za mu yi? Sai mu koma candle wanda yake bi masa. Shi ma ya yi taking previous low ɗin candle ɗin da yake bi masa. Ina ne previous low ɗin candle ɗin da yake bi masa? Gashi nan wannan engulfing ɗin. Ya yi taking ɗinsa? Bai yi ba. Ko? Sai muka ce muna da last chance. Last chance shine za mu koma immediate candle ɗin da yake bi masa, shine wannan.
Sai mu duba shi ma mu gani ya yi taking previous candle low candle ɗin, ya yi taking, saboda ga inda ya rufe, ga kuma inda ya buɗe. Saboda haka wannan za mu yi amfani da shi. Za mu sake duba mu gani yana da good historical data, yana da, gashi nan. Idan kuka duba, ba ma sai na yi marking ba, yana da ko yauwa. So haka idan kuka yi zooming za ku ga gashi nan yana da, yana da, yana da, yana da. So ba ma sai mun je nesa ba, mun samu enough data da muke nema. To sai abu na uku, sai mu duba mu gani ya yi taking at least two lows, tunda bearish ne. Inda bullish ne sai mu ce ya yi taking two highs, ma'ana V levels guda biyu. Eh, idan muka duba ya yi taking na farko, gashi wannan V level ne kuma ya yi taking ɗinsa, ga kuma wani V level ya yi taking ɗinsa. So saboda haka wannan engulfing ɗin za mu yi amfani da shi. Sai mu zo mu yi placing order mu a daidai nan. Stop loss ɗinmu zai zama bakin wannan engulfing ɗin. Shine stop loss ɗinmu. Sai muyi targeting next low. Wannan shine low ɗin da za mu yi targeting. Sai muyi first TP mu zai zama wannan low ɗin. Last TP mu za mu yi amfani da wannan old low ɗin. Old low ɗin nan, yauwa, wannan old low ɗin shine zai zama last TP mu. So wannan kenan. So amma bari in bamu misalin wanda yanzu haka yana kan haɗuwa ne. Shine last example ɗin da zan bamu, daga nan shi kenan. Misalin wanda yana kan haɗuwa, bari mu still mu ƙara nemo bearish. Idan muka duba nan price da ya zo nan sai yayi haka, sai yayi haka, boom, sai ya taho. Ina ne last move ɗinmu? Shine nan ko? Saboda haka nan ne za mu nemi bullish candle ɗinmu. So za mu yi marking high ɗin wannan candle ɗin da kuma low ɗinsa. To sai mu fara duba yana da good historical data. Idan muka duba yana da good historical data a nan, an ta samu ana ta rejecting ɗinsa a nan gurin. Sannan bayan wannan idan muka duba a can gaba still yana da good historical data. Ba zan iya komawa baya ba saboda lokaci ya mana ƙaranci. So saboda haka za mu yi amfani da shi. Sannan sai mu duba mu ga yayi engulfing last candle low na last candle ɗin da ke kusa da shi, ga last candle ɗin da yake kusa da shi kuma yayi engulfing ɗinsa. So wannan za mu yi amfani da shi. Sai mu duba kuma price yayi taking at least two lows. Ga first low, ga second low, duka price yayi taking ɗinsu har ma third low. So wannan yana nuna cewa wannan yana da ƙarfi. So saboda haka ina za mu yi placing order mu? Za mu yi placing order mu a daidai nan. Sai mu idan muka yi placing order mu a daidai nan, ina ne abun nan ɗinmu, stop loss ɗinmu? A ƙarshen engulfing ɗin. Take profit ɗinmu zai zama last low ko kuma old low. Yauwa. To idan muka duba, bari mu ba da wani example kai tsaye, shi kenan mun gama na bullish. Idan muka zo nan ƙasa, za mu ga cewa akwai move. Price da yayi moving daga nan, yayi haka, sai yayi haka, sai yayi haka. Ina ne last move ɗinmu? Shine wannan. So wannan last move ɗin shi za mu yi amfani da shi. Sai mu yi marking bearish candle tunda bullish momentum ne. Sai muyi marking uptrend momentum ne ko? Sai muyi marking last bearish candle. Sai mu fara duba yana da good historical data. Eh, yana da, tun nan gashi nan ana ta rejection ɗinsa. Haka idan muka koma baya za mu ga, na koma ɗazu, sai ku koma, bani da lokaci. Yana da good historical data. So saboda haka na farko muyi verifying wannan. Sannan yayi taking high, tun da nan muna bullish ne. Yayi taking high na previous candle ɗinsa? Eh, yayi. Gashi yayi taking high. Sannan sai mu duba mu gani price yayi breaking at least A levels guda biyu. Previous high kenan guda biyu. Eh, yayi taking. Na farko muna da wannan. A'a, wannan shine na biyu. Ga na farko nan muna da wannan, shine na farko.
So kun ga at least yayi taking biyu, in ma ka ƙara da wannan yayi uku kenan. So wannan ya cika duka sharuɗin mu. Me za mu yi? Kawai za mu bari mu gusa da wannan. To kawai za mu yi placing order mu ne a daidai nan. Yauwa, sai muyi targeting wancan first, wancan candle ɗin. So kun ga nan muna da entry guda biyu. So idan an samu liquidity is normal, idan ba a samu ba ma is normal. So kun ga nan muna da liquidity. Can ma muna da liquidity. So wannan shine engulfing strategy. Preferably ka yi amfani da shi a 1 hour. So amma akwai scenarios inda idan engulfing ɗin ya yi yawa sosai, maybe pips ɗinsa ya yi yawa sosai, za ka koma 30 minutes sai ka yi refining ɗinsa, ka nemi engulfing na 30 minutes zai rage masa girma. So sai ka yi amfani da shi. So wannan shine in sha Allah. Assalamualaikum warahmatullah.